To kafin mu yi tambaya, abu biyu nake so mu yi. Na farko, insha Allah gobe za mu rufe karatu, sai kuma bayan Idi, yawanci muke da sati nawa? Sati 2 bayan Idi, insha Allah. Allah ya nuna mana an yi Ramadan an kare lafiya, kuma Allah ya yi muna dukan musibin da ke damu mu a ƙasar nan. To dama mun yi alkawali za mu yi tsari na noma, ba kuma wani abu ya sa ba, don muna so ya zama darasi gare mu da waninmu. Yau nike ganin wani yake bayani, yake taƙariri na noma, ya ce kayan noma sun yi tsada, taki ya yi tsada, kai noma ma yana so ya buwaya. Ya ce duk wanda ya ce wai noma zai fitar da ƙasan nan daga talauci da samun abinci, mafalki yake yi, domin noma ma zai buwaya. Kuma tunda muka fara maganan banki, na kira masana, na haɗu da masana, kafa banki a ƙasan nan an riga an yi muna tarko yadda ba za mu iya ba. Bayan an ƙwace su, an yi tarko. To sai kuma Allah ya kawo wani sauƙi, yanzu ana yin banki online transfer. Ko shekaran jiya wani ya buɗe muna account na CBT Center, nan take, ba takardu ba komai, daga BVN ya buɗe muna account inda za a saka na JAMB, kuɗin JAMB. Ya yi sauƙi. To ko shi yin irin money transfer ɗin nan, biliyoyin kuɗin da za a kashe, har yanzu 'yan arewa ba mu iya yi. Mafi sauƙin ma ba mu iya yi. Sai muka gane sun yi saitara cikakka a kan financial institutions. Duk lokacin da kai fuka-fuki za a datse su. Sai muka ga inda da gaggawa muke so mu dan farfado, ba abin da ya fi muna sauƙi, hanya mafi sauƙi shine noma. To ne noman kuma ɗaiɗaikunmu ba za mu iya ba, sai 'yan kaɗan daga cikinmu. Noman da zai iya cire mu daga talauci, ya taimake mu mu tara kuɗin da nan gaba za mu iya yin bankunan kanmu, ba noma ba ne na ɗaiɗaiku. Sai mun haɗu, sai mun haɗu mun yin mega farms, manya-manyan gonaki, amma da haɗin gwiwa. Shine muka fito yanzu da wani barnamij, wani program, shine Farm Invest. Farm Invest, za ka iya zama manomi, cikakken manomi, ba tare da kana da ƙasa ba, ba tare da kana da tractor ba, ba tare da kana da ma'aikata ba, ba tare da kana da mai kula da gona ba. Za ka iya zama cikakken manomi in za mu iya tattara kuɗinmu, mu haɗu, mu samu waɗanda suka ƙware su jagoranci wannan aiki. Insha Allah za mu iya. Yanzu haka akwai wani bawan Allah ya ba da hekta 16, hekta 16. To kullum an ci ata amaruna nasa bilbirri, mu fara mu mana ɗaliban makarantar nan, mu fara. Muna da hekta goma nawa? Muna da hekta 16. Mu yi gona, duk wanda ya kawo kuɗin shi, kuma ba wai ya kawo ba ne tabarru'i yake yi, la, investment, Farm Invest, Farm Invest, istismari yake yi. Inda aka haddade, domin mun zauna da masana a Zaria, sun ce kowane hekta ɗaya a wannan lokacin, ya kashi wata 3 yanzu, kowane hekta ɗaya in ana son a fitar da duki a shuka ta yi kyau, za a kusan kashe mai naira 80,000, yani miliyan babu 200,000, oh, 800,000, eh, 800,000, miliyan babu 200,000.
Kowace hekta abinda za ka ce mata na takinta ne, na kula da ita ne. To amma lokacin fa dala ko dubu bata kai ba. Yau kuma yake ji ana cewa dala ta kai nawa? 160. Ala kulli hal, za mu tsaya mu yi lissafi mai kyau, sai mu ce to ga mafi ƙarancin da abin da zai iya sakawa. Domin na fara wannan magana ne domin damina kusa, tun da dai na fara ganin jemagu, kun san damina ta kusa. Mu fara shiri wanda za mu tara wannan kuɗi. Kun ka duba Facebook, kuma zai ƙoƙari ma ko gidan rediyo mu shiga, mu tara kuɗi mu yi babbar gona. Wallahi ina gaya muku, kuma na rantse da Allah, ba hanyar da tafi muna sauƙi. Na ɗaya, mu ciyar da kanmu, domin wanda bai ciyar da kanshi ba har yanzu dai ya zama bawa. Sannan kuma abin da muka yi ya zama mutane investment. Nan gaba ma har dai makarantunmu islamiyoyi da wayannan sun rasa inda za su je stock market. In ka je stock market, akwai wasu da ake kira brokers, su sa su karya ka, su za su karya ka. Brokers breaking suke mutum. Ko ina ka je sun mamaye. Saboda haka in mun iya a ce Kaduna mutane mangaren nan a ce su samu wani malami ko wani wanda suka yarda da shi, ɗan siyasa ne ko mai kuɗi ne, in mun yi software ɗin za mu bayar da shi kyauta kyauta. Sun ka haɗa kuɗinsu. Akwai kuma abin da ake kira shafafiya, transparency. In kai rajista za ka ga nawa aka tara, za ka ga nawa aka cire, domin komai shafafiya ne. In akwai transparency, babu wani wanda zai ya fi maka stock market, ya fi maka bank, ya fi maka komai. Ya zama muna fitar da abinci mai yawa. Sannan kuma kamar yadda na ce, in ka sa kuɗinka, insha Allahu riba zai dawo maka ninkin ninkin da ba za ka iya samu ba a ko'ina. Kuma ya fi irin wannan Ponzi schemes da ake ma mutane, a ta tara kuɗinsu ana yaudararsu, ana cutarsu. To in muna yin haka, kowane gari ya zama suna da irin wannan mega farm, cooperative mega farm, wallahi sun huta da kowa, sun huta da gwamnati, sun huta da bankuna, sun huta da kowa, sun dogara a kan kansu, sai kuma Allah da ya halicce su. To haka nan za ka ga abinci ya wadata, mutane sun samu kuɗinsu. Sannan kuma a hankali mu samu shugabannin da za su mai da matsayinmu mu ma a cikin waɗannan institutions ɗin, mu samu darajarmu. Domin kuɗin da ake ba waɗansu jihohi a kudu, to komai kai za su sayi. Nan na je wurin kamfanin taki wanda na san shi tun muna ƙanana. Ko da na je aka ce mun wanda ya saye shi mutumin Port Harcourt a ƙasan na Kaduna. Kai yau za ka je Port Harcourt ka sayi mai zance ko rumfa za ka saya, amma ka ga filling station ana sayar da gas, su ne komai. Domin me? Suna da kuɗin da za su iya saye mu kakaf. Gidajen nan da kuke gani duk za su iya sayewa, kamar yadda ya faru a Palestine. Palestine, Yahudawa da suka zo suna sayan ƙasa, suna sayan land, a hankali suke saya fa a hannunsu. Su kuma sun zo da dala, suna da kuɗi daga Europe, daga America, su zo su ta sayi ƙasa. Nan gaba ma suka ce wannan mun yi ƙasar tamu ce, su kuma suka fara yaƙin su. To haka in ba mu yi hankali ba, ƙasar namu ma za a saye, gidajen namu za a saye, gonakin namu ma za a saye. Saboda haka dole mu falka. Muna kun ga in ina so ni kaɗai zan zuwa zan iya yin wannan abun ni kaɗai. A'a, ina so in koya muku yadda za ku haɗa ƙarfi ku fita daga cikin wannan. Allah ya ba mu ikon.